Kalli Nafisa Abdullahi, wannan 'yar fim ɗin da ta zo tana maganganu, kai daga jin maganganu kai ka san akwai tsantsar jahilci da rashin alaƙa da mutanen kirki. Ba yadda za a yi kana alaƙa da musulmin arziki ya zama bakinka yana maganganu na kafirci malam. Amma me ya jawo mata wannan shine na farko jahilci da Nafisa Abdullahi take da shi na addini da na rayuwa. Na biyu shine ƙarancin alaƙa da mutanen arziki. Daga 'yan fim 'yan uwanta sai mawaƙa sai 'yan baɗala sai fetsararru sai 'yan iska sai 'yan rawa, shikenan. Sai a tafi Turai a je a shakata, a je a yi kaza. Ta ya za a yi ta je ta shekara da shekaru, wata da watanni fa yarinyar nan ba ta ƙasar nan, tana cikin Turai. A cikin watannin nan ta dawo. Duk wata tarbiyya ta Turawa ta 'yan iska shine abin da suke zuwa su koyo fa. Su ne abokan hulɗarsu. Ta ya za a yi ka yi tsammanin za su dinga maganganu na tarbiyya, maganganu na girmama Allah? Kana ji fa ce mata aka yi me yasa take barin kanta a kwaye kullum? Ta ce ra'ayinta. Aka ce amma baki san addini ya hana ba? Ta ce ai ita lokacin da aka ce mata addini ya hana abu, a lokacin ma take ƙara mai da hankali a kansa, tana aikatawa. Aka ce to yanzu idan mijinki bai so fa? Ta ce sai dai ya haƙuri ya bani, ba za dai ta ba Allah da manzon shi ba, sai dai ya haƙuri ya batta da wannan ɗabi'ar. Aka ce to amma an ce ki a yi wa miji biyayya. Ta ce a ta ya za a yi a ajiye ni kamar wata robot? Ai robot ne kawai, sai dai remote ke controlling nashi, ka danna ya tafi, ka danna ya ɗan jawabi a kanta. Suka faɗi cewa tun da ta fara wannan shirye-shiryen ta ce ku ce maganganu. To amma kun san wani abin da zai baku mamaki? Daga ƙarshe abin da gidan Rediyon Progress suka rubuta, suka ce Nafisa Abdullahi tana da followers mutum 2,100,000. Mu muke ɗaurewa iskanci gindi, mu muke ɗaurewa shegantaka gindi. Wannan shine gaskiyar magana. Ka je ka bi waɗannan followers ɗin da suke binta, na rantse da Allah kaso 85 ɗinsu musulmi ne. Amma ga hinan tana gaya wa Allah magana bakar magana, tana gaya wa addini bakar magana. Yanzu ga wannan ɗan iskan Al'amin G-Fresh, yadda ya mai da aure abun wulaƙantawa, ci mutuncin aure, tozarta aure, maganganun batsa, iskanci. A Kano suke yi. Malam Aminu Daurawa alaihi rahmatullahi almutatabi'a, Allah ya saka masa da alkhairi, ya saka su a gaba. Suka ji Kano ta musu zafi, dole suka kaurace suka koma Abuja ne, wannan suka ina ne, wannan suka ina ne. Amma abin mamaki, daga cikin waɗanda suke jin haushin Malam Daurawa akan ya saka wa waɗannan tsinannun ido, har da musulmai ƴan uwanmu. Balma in kace su ne kan gaba wajen me yasa Malam Aminu zai matsa wa waɗannan yara, in kace wanda suke kan gaba akan wannan tunanin musulmai ƴan uwanmu ne, ba za ka yi mamaki ba. Don haka mu muke ɗaure musu gindi, mu muke bibiyar su. Ka ɓata datar ka kayi wane ne, kana bibiyar mai suke na iskanci da shegantaka. To na rantse da Allah, tafiyar da take jiran kowa kenan. Ka dai ji kai ba kowa ba ne. In ma za mu dawo gurin Allah mu tare, wallahi gara mu dawo. In ba haka ba to mu je zuwa shi dai Allah ai ba zai fasa hukuncinsa ba, ba zai fasa ba. Ma suna nan sai gaya wa addini baƙaƙen maganganu suke, maganganu na kafirci, maganganu na fasikanci, maganganu na iskanci, maganganu na kaza. Amma kaje tana da followers mutum 2,100,000. Miliyan 2. Yes, na? Ah, sosai kuwa. Da za su yi unfollowing su daina bibiyarta duk da ta yi collapsing hatta a social media. Kuma wallahi bari in faɗa muku, ko mun ki ko mun so, kun ga wannan hanya ta social media, wallahi ita ne hanya yanzu da ake shiryar da mutane ko kuma a lalata su.
Da haka dole ne mu ci gaba da ba da gudunmawa wajen ɗora abubuwan da za su shiryar da mutane, saboda yadda mu muke ta ƙoƙari mu ga cewa jama'a sun dawo hayyacinsu, to haka wani kuma yake ta ƙoƙari ya ga cewa ya wargaza tarbiyyar mutane. Da haka babu yadda za a yi, dole ne a tsaya a ba wannan harkar muhimmanci, saboda ana amfani da ita. Ka je ka ga mawaƙan nan, ka je ka ga 'yan fim ɗin nan, ka je ka ga yadda suke da followers mana. Ba za ka yi following ba. Yanzu mu ga mu wai shafin mu yana daga cikin babban shafi da ake ji da shi, amma har yanzu ko 500,000 mutum ba mu kai ba. Mutum 500,000 ba mu kai ba, saboda qala Allahu qala rasuluhu muke dorawa. Amma yanzu da zaka buɗe, ɗazun nan nake jin ɗaya daga cikin wani wasu malamanmu, Dr. Abdallah, yana magana akan wani mawaƙi, wai wane ne, boy ne ko G boy ne ko waye boy ne, Soja Boy. Wai yana shawara da ɗan uwansa mawaƙi cewa fa waƙoƙinmu fa ba za su yi trending ba, ba za fa su shiga duniya a kalle su ba, sai fa mun dawo muna warawa muna rungumar mata tukunna. Sai shi ɗaya abokin yake ce masa, amma fa ka san mu a addininmu da al'adarmu na Hausa Fulani na arewacin Najeriya, in har muka fara irin wannan waƙoƙin na rungumar mata, to fa an dinga zagin mu kenan, ana tsine mana albarka. Gaskiya ne, muna addu'a duk wanda yake ƙoƙarin yaɗa irin wannan shegantakar, in ba mai shiruwa ba ne, Allah ka yi raga-raga da ɗan banza ko ɗan gidan uban waye. Wannan shine kawai ra'ayinmu. Gaskiya ka faɗa. Yace dan haka shi ba zai yi ba. Yace a'a, to kwarbarin faɗa maka, in dai haka ne, na farko ba za ka samu kuɗi ba. Kuma inda ake wannan abun, idan kai abu irin wannan ai ta bibiyar ka ana zagin ka. Yace iya arewacin Najeriya ne, in ka tafi kudu kudu, south south, ka shiga sauran ƙasashe, ba ruwansu da abin da kake yi. Kawai kuɗi za ka samu, followers. Har ya yi ma bidiyon ko? Eh? To wannan ita ne fa halin da muke ciki. Kuma a wannan zamanin ne zaka bar ƴaƴanka baka control, baka kula, baka shiga, baka fita, baka neman ina suka shiga ina suka fita. A wannan zamanin, zamanin shaye-shaye malam, zamanin iskanci da shegantaka, zamanin raya ƴan wutar jahannama. Allah ya sauwaƙe. Don haka dai mu sani ɗan adam ba kowa ba ne, ma ba za ka gane haka ba sai idan ka ga gawa a kwance malam. Ka ga mutumin da wallahi mun je Abuja kwanan nan, akwai wata makabartar su, me su da makabartar Abuja nan ne kam, Kado abin nan meye ne, makabartar Kado ne ko makabartar ina ne ake kiranta ne, na manta. Eh, Gudi, makabartan Gudi ko? Malam, ga makabartar can a can, ga kuma gine-ginen Abuja nan burjik a nan. Ko mafi yawancin waɗanda aka binne a gurin wallahi suna da narka-narkan gidaje da benaye da hotel-hotel a cikin Abuja. Don Allah wannan bai ishi mutum wa'azi ba? Har bakin gate ɗin makabartar sanda na je ne musu addu'a da ni da wani abokin. Ga makabartar a nan, tsakaninsu da cikin gari kwata-kwata bai wuce rabin kilomita ba. Daga cikin makabartar kana hango narka-narkan gine-gine. Ka ji wane sanata kaza a nan aka binne, wane minista kaza a nan aka binne shi, wane shugaban tsaro harkar kaza a nan aka binne, wane sakataren gwamnati a nan aka binne. Wannan yanzu bai ishi mutane wa'azi ba jama'a. Fatilka buyutuhum khawiya, ga gidajensu can da suka gina, su kuma ga su can a kwance a rami. Allah ya sauwaƙe, Allah ka ji kanmu. Dan haka ya ce a rintsa mutum idan mutum sannan amar addu'a. An Ummu Salama ta qalat dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama wa qad shaqqa basarahu wa agmadahu thumma qala inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basaru fadajja nasun min ahlihi فقال لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. ثم قال اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين.
Wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Ina fata an fahimci magana. Yake cewa an Ummu Salama, daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qala, tace dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala Abi Salama, lokacin da Abu Salama mijinta ya rasu kafin ta aure da manzon Allah. Manzon Allah ya shiga kan Abi Salama din, waqad shaqqa basarahu, a lokacin idanunsa sun ainihin wato buɗe. Ina fata an fahimta. Wato alamuna ainihin wato mutum yana gargarar mutuwa. Lokacin ya rasu idanunsa a buɗe. Wa agmadahu, annabi sai ya sa hannunsa sai ya rufe menene idanun, sai ya rintse idanun nasa. Thumma qala, sai annabi ya ce innar ruha idza qubida tabi'ahu al-basaru. Kun gare da kuke ganin ta daga an ɗauke ta to sai idanu su bi ta da kallo. Ma'ana su a lokacin ne ma suka gane bawan Allah nan ya rasu. Annabi da ya shigo sai je kansa ya yi bismillah, sai ya rufe masa idanunsa, ya saita masa fatar bakinsa, sai ce innar ruha idza qubida tabi'ahu al-basaru. Rai da kuke ganin ta daga an cire ta a jikin mutum sai idanu ya bi ta da kallo. Fa badda nasun min ahlihi, wasu daga cikin iyalan gidan suna jin haka sai suka kwarma ihu, suka buɗe da kuka kawai. Faƙala, sai manzan Allah ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khair, kar ku yadda ku faɗi komai akan kanku da wannan mamaci naku in ba alheri ba. Ma'ana ku yi shiru, ba abun kuka ba ne. Haka ake so idan ka je ka samu mata ko ka samu wasu sakarkarun maza, dan akwai sakarci a ciki. Wato ina so ku gane, wai yanzu har yanzu jahiliya bata bar cikin mu ba jama'a. Wai idan aka yi mutuwa, wai in kai baka yi kuka ba kai mugu ne. Ni na rasa wannan irin masifa ne wannan jama'a. Wallahi mala abin takaici, abin haushi, abin nan. In dai aka yi rasuwa a gida, in baka shigo kana sharɓe hawaye kana ihu ba, ya ce ai ka gan shi mugu ne, murna yake da mutuwar shi. Wa ya ce haka? Wa ya ce haka? Ba wanda ya ce haka. Wannan jahiliya kenan jama'a. In kana neman cikakkiyar jahiliya to ka samu wannan. Saboda haka in ka je gida ka samu an yi rashi, ko familin ku ka je ka samu an yi rashi, mata wannan sun yi group suna ihu suna kama hannu kai suna waye, ya ka ce kai jama'a da Allah kar ku janwo wa kanku da mamacin nan bala'i. Haka manzon Allah ya faɗa, la tad'u ala anfusikum illa bi khairi. Kar ku yadda ku jawo wa kanku wata magana ko wani abu in ba alheri ba. Ku daina wannan kukan, ba abin yi ba ne. An gane magana da kyau ko? Ya gaya musu haka. To haka ake buƙata duk inda ka je, familin ku ne, babban ku ne, rasu kawun ku ne, matar yayan ku ne, ka je gidan assalamu alaikum ka samu ana kuka, sai ka yi nasiha. Ba haka ake yi ba, ku daina wannan kukan. Mai jan haushinka ta ja haushinka oho, wacce za ta ce kai mugu ne ta faɗa oho, wacce za ta ce ba ka da tausayi duk su gama faɗa. Kai dai ka san ka karanta musu shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan kawai. An gane maganar da kyau ko? Shine annabi ya gaya musu haka, sai ya ce fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taquluna, domin mala'iku suna yin amin akan duk abin da kuke faɗa. Ina ma'anar wannan? Idan kuka ce wayyo mun shiga uku mun lalace, sai mala'iku su ce kun ku shiga uku kun lalace, Allah ya shigar da ku uku kuma ya lalata ku. Da Allah abin alheri ne wannan? Ka faɗi magana mala'iku sun ce amin, Allah ya jefa ka cikin wannan masifar. Wayyo rumfa ta karye mana, ya ce rumfa ta karye muku, Allah ya sa ta ci gaba da karye muku. Haka mala'iku za su ce. Duk abin da kuka ambata wa kanku mai muni, sai mala'iku su ce amin, Allah ka karɓa musu abin da suka faɗa. Amma inda cewa kuke Allah ka ji kanshi, Allah ka yi masa rahama, mala'iku me za su ce? Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, amin, Allah ka karɓa addu'arsu. To kun ji sirrin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taquluna.
In mala'iku suna amsa abin da kuka faɗa, suna cewa amin, Allah ka karɓa musu abin da duk suka nema wa kansu. To yau an wayi gari wai idan ba kai kuka a gidan mutuwa ba, to kai mugu ne. Ba ka da imani, ba ka da tausayi, ya za a yi wane ya mutu ba za ka yi kuka ba? Ko ba ka ƙaunar shi? Balantana a ce me? A ce ta shafe ka kai tsaye, amma a ga idan ka aboshe gau, ce wannan mugu ne. Ko a ce kuna ɗan wata damuwa da shi, ko kun taɓa wata 'yan rigima, sai ka gani murna yake da mutuwar shi. Ba shari'ar manzon Allah ba ne jama'a, wannan jahiliya period and darkness kenan. Asalin zamanin jahiliya jama'a, zamanin jahiliya ne fa har hayar masu kuka ake ɗaukowa.